Wannan shirin da za ku kalla, Lipton ne suka ɗauki nauyin kawo maku tare da haɗin gwiwan kamfanin DMN.
Lipton kawai, Lipton kawai, Lipton, ka zuba ka zuba, yau zan more, mai kamshi ne, mai daɗi ne, mai ɗanɗano ne, zai sha daɗi. Shayi, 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 iya kai, kai mu sha shayi, ɗanɗano ne, kuma ga kamshi, ba a nishi, sai ka goshi. Lipton, kai ga.
Kullum ke kenan idan kika ga ƙawayenki da samarinsu suna soyewa, sai ki dinga cewa, "Wayyo Allah, Allah, yaushe za ka bani masoyi? Yaushe masoyi zai zo? Yaushe masoyi zai zo?" Amma kuma kin manta da cewa ke ce ba kya ɗaukan wanka, bari har wani ya ganki ya ce a zo a yi soyayya. Saboda haka a dinga ɗaukan wanka. Kullum kai kenan, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, mama na ta ji daɗi. Amma kuma daga kuɗin sun zo, sai ka manta da mamanka, sai ka je ka ja Asama'u ku je shan ice cream. Kullum kai kenan cewa ni ne babban yaro, ni ne babban yaro, ni ne babban yaro, feel my vibes, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne. Amma kuma kash, idan za ka ɗau selfie sai ka je gidan abokananka. Senior man. Duk inda ka ba layi ana kiranka senior man, domin kuwa kai ne senior man ɗin area. Amma kuma wash, cikinka na da yunwa, domin kuwa sai ma dare ya yi tukunna kake faɗawa ta katanga na maƙwabta kana kankare ƙanzon gindin tukunya ka ci. Amma kuma duk da aka gobe idan ka fito za fa a ci gaba da ce ma senior man ɗin nan domin ka iya taku. Me zai hana ba za ka nemi sana'an yi ba? Marabanmu da kasancewa tare a cikin wannan teburin mai shayi nawa. Ku biyo ni domin ku ga yau wai shin wace wainar za a toya a wannan teburin nawa na mai shayi. Kar ku manta, ni ne naku Dubarudu mai shayi. Suna na mai shayi Dubarudu. What's my name? Mai shayi Dubarudu. Say my name, mai shayi Dubarudu. Ma ismi mai shayi Dubarudu. Je m'appelle mai shayi Dubarudu. Ana tare. Marabanmu da dawowa tare da fatan kun nishaɗantu da abin da kuka gani. Ba tare da ɓata lokaci ba, domin jin gulmace-gulmace da tseguguma da leƙe-leƙe da muka saba a cikin wannan shiri. Akwai yarinyar nan 'yar Dubai ɗin nan, yarinyar nan 'yar Saudiya ɗin nan, 'yar ƙarata Asiyan nan, 'yar kwalisan nan, kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa. Kamar yanda na ambace ta ranar nan, ba wata nake nufi ba illa Halima Pretty. Za ku iya kiranta da Hajiya Halima Pretty, 'yar kwalisa, 'yar kwaisa, 'yar Dubai, 'yar Saudiya, bi ma'ana Halima 'yar Pretty. Ita za ta ba ku labaran yau.
To jama'a, na sake dawo muku, ni ce taku 'yar kwalisan nan, 'yar gayin nan, wacce take zama a Saudi Arabia nan. To yau dai labaran duniya, a ko da yake ko in ce labaran anguwa dai. To ga dai Hadiza yarinya Alhaji Sambo, ko da yake ba Alhaji ba ne, muna Alhaji dai. To shi ko hanyar zuwa airport ɗin ma bai sani ba, balantana Saudiya. Lallai kam.
To, ga dai yarinyar shi nan ta ce ita in ba ɗan shugaban ƙasa ba ko ɗan gwamna ba, ba za ta yi aure ba. Amma ga yanda ta ƙare, ga yanda ta ƙare nan, ta aure bakaniken keke. Wai bakaniken keke take aure, Allah ya kiyaye. Ga wata nan wai ita sunanta Zainab. Wai ita tana karatu a jami'an kiwon lafiya. Amma bata san komai ba, ba komai a cikin ƙwaƙwalwanta, ba abin da ta sani, sai dai ta rinƙa ma babanta ƙarya, yana bata kuɗin makaranta, tana zuwa tana yin abin da ta ga dama da shi. Da aka kira ta, yaron Alhaji Hamza bayi da lafiya, aka ce ta zo ta duba shi, sai gashi ta kasa, tana cewa wai a je a nemo mata rai ɗore da jar kanwa a jiƙa sai ta bashi a rufa mata asiri. Gani take yi ko bara a sani ba, to mun san komai. Lallai kam. To, ga wannan ana Alhaji, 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 Alhaji. Shi ko hanyar zuwa filin jirgin sama ma bai sani ba, balantana hanyar zuwa Saudi Arabia. To, sannu Alhajin anguwa ko kuma sannu mana Alhaji. To, Hajiya Saude, ke kuma kin ce in ba ɗan shugaban ƙasa ba ko ɗan gwamna ba, ba za ki yi aure ba. Lallai kam, an gaya miki mu ba mu san komai ba ne? Eh, ko an gaya miki duk ƙwaƙwalwarmu irin naki ne? Eh? Ga yi nan, ga yanda ta ƙarar da kenan. Ke baki aure ɗan shugaban ƙasa ba, baki aure ɗan gwamna ba. Kin ƙare a bakanike, bakaniken ma wai nake kai. Bakaniken keke. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu na yau. Sai mun sake saduwa a wani labarin da zan sake kawo muku tare da ni taku Halima 'yar Pretty.
What's my name, mai shayi? Dubaru, dubaru, rage maka na aiki. Ma ismi mai shayi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah! Mon chéri moi. Eh, kin san suka ce me kasa sui kasa. Kawai gane ba. Ki kaddara cewa duk wannan shagon naki ne. For the love I have for you. Ah, zauna mana.
Da ya dace.
Biredi nake so.
Biredi? Ah, ai ko kin zo a daidai, domin kuwa yau Olax bread nake da shi. Kin ga wannan biredin? Akwai zuma a cikinsa, akwai bota a cikinsa, akwai dukkanin wani sinadari da zai sa maka jikinka yi laushi kuma ka ji daɗin cinsa. Wannan gishirin da aka yi amfani da shi iodized salt ne. Sukarin da aka yi amfani da shi fortified sugar ne. Duk abin da aka yi amfani da su aka yi masu ƙara lafiya ne wanda suke cike da vitamin A. Na san za ki ji daɗin wannan. Na tabbata ko a Saudiya zai yi matuƙar wahala ki samu biredi kamar wannan. Wannan shi ake kira Olax bread, the number one bread. Duk duniya babu kamar shi. Sai a wurina kaɗai ake samu. Ƙwarai kuwa.
Ka ce ga shi ma kusa da gida, ba sai na hau jirgi na tafi Saudiya ba.
Wallahi tallahi. Zan iya baki wannan kyauta saboda ƙaunar da ke tsakanina da ke. Ɗan matso. Ɗan matso ki ci.
In matso in maka me?
A'a, ai wai ki karɓi biredin. Ki matso ki karɓa, abin da nake nufi kenan. Ya, ɗan soya miki ƙwai ne?
Ni na gaya maka?
Ko in dafa miki taliya?
Na ce maka ina buƙatar wani abu?
Ko kuma shayi? Wallahi in kika sha shayi na, duk duniya ba za ki ƙara shan
A, mai shayi. A, Allah ya sa dai kana nan kenan.
Eh, ina nan wallahi.
Kai, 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 kai.
Ne mutumi na?
What I hate this beauty is this. Wai, wai, wai. Beautiful. Kai. Amma mai shayi.
Na?
Wannan fa Allah ya mishi kyau. Ah, beautiful lady. What my eyes is seeing like this? Wayo, kutuma, kutuma mara uba. Wow.
A sa ma shayi ne?
Kai, wani shayi ana maganar kyau, wani shayi?
Taliyar za a dafa ma?
Ya mana. Wow, beautiful lady.
Kai mai gida, ana maganan wani fiska, wa ke maganan wani biredi? Ah, yarinya ai masu kuɗi, yar masu kyau. Gaskiya, can I know your name? Ka ji yan masu kuɗi. Yarinya mai kyau. Yarinya mai kyau. Yeah. Gaskiya wonderful. Gaskiya you look so gorgeous. Ah, ya mana.
Gorgeous kuma? Kai, ni za ka duba tsabaragen ido na ka ce min gorgeous?
Ah.
Wai me ma'anan ma gorgeous ɗin nan? Allah ya sa ma ba zagi na kake yi.
Wani irin zagi? Na yabe ki ne ai, in ke baki sani ba.
Kai, kai, dalla malam, ban san rainin wayo, ka gane ko? Ya za ka kalla tsabaragen ido na ka ce mun gorgeous? An gaya maka daga Jos na zo? Ko zan je Jos ne aka gaya maka? Ni da na zo daga Saudi Arabia ka ce mun, kai dalla malam gafara, ba na son rainin wayo ma.
Haba wala.
A'a, baki tsaya kin ci indomin ba? Ai, baki tsaya kin karɓi taliyar ba? Kai, amma wannan kai. Gaskiya gayan nan ya ɓata min rai wallahi. Ya zo ya kore min ita. Kash. Dan Allah ka duba. Kai baka iya turanci ba ka ce dole sai ka yi wani wai gorgeous, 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 gorgeous. A'a, go Lagos.
A'a.
Jafaru, ka sallame ni yanzu, ina son tafi. Awa ɗaya yanzu zagaye muke a cikin garin nan, a ce ba bankin da za ta yi accepting card ɗinka ko so ɗaya ka bani kuɗi na? Zagaye muke ta yi, kana ɓata min lokaci, ni ina da abin yi. ATMs guda nawa muka je? Guda 30 ba a ce ba kuɗi. POS guda 40, tsakani da Allah.
Mimi, dan Allah kar ki yi fushi.
Ni ba fushi nake ba.
To zan faɗi miki gaskiya. Inda kike gani na yanzu wallahi ba ko sisi a jikina.
Me ka ce? Ba ko sisi a jikinka? Bayan ka ce min zaka bani 100,000. Na kasa rufe idanuwana jiya da daddare.
Ki yi hankuri. Gaskiya I'm sorry.
To, dan Allah tsaya, ina son in tambaye ka kai waye ne, saboda ni ba ni da lokacin wannan shiriritan da ka kawo ni in zo in maka nan.
Bari dai in gaya miki maganan gaskiya. Kina gani na ɗin nan, wallahi aikin wankin mota nake yi. Kuma motan nan da muke ciki ba nawa ba ne.
Oh, Mimi.
Mimi, for months yanzu I have been eyeing you. Kuma na san cewa ke ba za ki taɓa harka da ni don in ban da mota da kayan sutura masu kyau ba. Haba. Na sani ai ba za ki harka da ni ba.
Mimi, kin mutu, kin lalace. Wai ni yanzu yaudara ta kai ka min ƙarya? Yaudara ta kai ƙarya sululu kama? Jafaru, gaskiya ka yaudare ni, ka kashe ni.
Dan Allah ki hankuri. Wallahi son ki nake.
Oh, ni Mimi.
Son ki nake, shi yasa ma na samu ƙarfin jin
Ni kamar shiru da bakinka, wani irin so? Ni waye gaya maka cewa ina mu'amala da mazaje mara kuɗi?
In ba wai son ki nike ba, zan je in doka motan da ba nawa in zo in doke ki a ciki ne? Kya ga duk kayan nan ma da na sa yanzu, wallahi nake gaya miki, na je na karɓa a wajen mai guga ne fa. Akwai 200 ma da ya kamata in je in bashi. Wai me ke damun ki ne? Eh? Haba. Ki dan gane mana.
Jafaru, tun da dai yanzu na san dai babu kuɗi, yunwa nake ji, ina buƙatan cin abinci. Kamar an kwashe min da abincin da na ci tun jiya. An ji ciki na murguɗawa suke suna motsi.
Mimi, dan Allah.
Gani ga ulcer.
Dakata ki ji, wallahi inda nike ni ma wallahi yunwa nike ji fa. Yunwa wallahi nike ji, kuma duk kuɗin da na tara da shi na je na biya wannan ɗakin nan da muka kwana a ciki. Kuma wallahi ba zan miki karya ba, na ma na yi niyya da in siya miki breakfast da safen nan, amma gaskiya kuɗin ne na je na siya miki shawarma da kazan nan da kike ta ci. Don ma ki nuna mun baki da mutunci. Mimi, kwalba biyu fa kika sha. Ko ma ki ce Jafaru gashi ka dan ɗanɗana. Haba. Haka baki da mutunci.
To ni yanzu yunwa nake ji, me abin yi? Ina son ka faɗa min. Tunda dai babu kuɗi, at least in samu abu in sa a ciki na.
To, ki san ya za a yi yanzu?
Ban sani ba, sai ka faɗa.
Ko da biredi ne da shayi mu je mu sha mana.
To ina kuɗin? Kai da ma ake bi 200?
Ah, wacce ai ba matsala ba, za mu wuce wajen ai, kar ki damu.
Ko?
Wallahi. Don ya kamata in je in aje motar nan da wuri.
Ka je ka aje.
Ki san ba nawa ba ne.
Ka faɗa. To mu je.
Mu je ko? To ki dan yi smiling mana. Yauwa, haka ake so.